الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. Ku shigo mana kai daga ciki, ku shigo can na bayan nan, ku shigo. Ba ƙofa ta nan, ku zagayo ku shigo nan. Ba hanya ta nan, ku dawo ta nan, ku buɗa musu ta nan. Ko su shigo ta can, nan ma ba hanya, ko su zagayo ta nan, su zagayo ta can. To alhamdulillah, yau muna 25 ga watan 2, 2022, 24 ga watan 7, 1443, a cikin wannan masallaci na Sayyida Aisha a wannan unguwa ta Tudun Murtala ko Tudun Maliki. Tudun Maliki ne ko? Lamba ita ce Tudun Maliki. To kamar yadda kuka saba dai, yau abin ba da wanda kuka saba ba ne. Abin da aka saba, an yi aure a tafi event, a gayyato makaɗi ko marayi, a cashe da uwa ango da uwa amarya da kaka ango, da a yi liƙi na a yi birɗi, a yi bireɗe, a yi bararraɗe. Yau duk ba yadda kuke so ake muku ba, ko ba haka ba ne? Tsakaninku da Allah, wa'azi kuke so ko kaɗe-kaɗe da raye-raye? Tsakaninku da Allah, wa'azi kuke so a gaya muku Allah ya ce, Annabi ya ce. To na ga fuskar ku ne duk ba annuri ba. Na hajji an fi so a je a yi kaɗe-kaɗe da raye ko ana tasbihi. Kuma kun yi sa'a, yau Juma'a, bayan sallar Juma'a, kuma wannan lokacin ma yana cikin lokaci mai albarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai sa'a kai addu'a Allah ya karɓa, duk abin da kake so a wajen Allah zai maka. Kuma ga kun zo da 'ya'yanku, ga dattijai, ga matasa, ga yara, ga hamma da 'yan jarirai, duk Allah ya musu albarka. Wannan aure da za a yi guda nawa ne? Guda uku. To Allah ya albarka, Allah ya sa a yi shi cikin nasara, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa auren an yi kenan, Allah ya sa ba auren aje a dawo ba ne ko aje a fito ba ne. Allah ya sa aure ne mai albarka, mai zuriya, mai zaman lafiya. Iyayen ango su murna, iyayen amarya su murna, kowa ya ji daɗin yin auren. Abin da ke kawo aure albarka shi za mu tattauna. Shi aure akwai abubuwa guda biyar Da ake son a kiyaye domin ya zama ingantacce. Abu na farko shine muhallul aqadi, waɗanda za a ɗaura ma aure. Su waɗanda za a ɗaura ma aure, wato da amarya da ango, ana son a lura da abubuwa a game da su guda biyar. Na farko, a bincika addini. Na biyu, a bincika tarbiyya. Na uku, a bincika asali. Na huɗu, a bincika lafiya. Yanzu ana binciken lafiya, da ba a yi, amma yanzu za ka gudun da za a ɗaura aure za a ce a kawo certificate na lafiya, cewa an yi bincike an tabbatar cewa mijin nan ba shi da wani ciwo da ake ɗauka wanda zai sa wa matan nan. Haka ita ma. Ko kuma genotype ɗinsu a bincika, AA da AA ko AA da SS ko SS da SS, wannan da yadda likitoci suke faɗa. A bincika a ga cewa in sun yi aure a haka babu wata matsala da za ta iya zama daga baya ta shafe su ko ta shafi 'ya'yansu. Yanzu Allah ya kawo ilimi. Da ana yin aure a haka, in an samu ciwo sai a ce inna ce ko mai danko ce ko barahaza ce. Ashe ba wata barahaza, ba wata mai koko, ba wata inna uwasu, ba wata mai danko, ba wata Alhaji malam. Duk waɗannan ba su ba ne. Wani abin ƙazanta ne, wani abin rashin bincike ne, wani abin gado ne, wani abin ciwo ne, wani abin larura ce, wani abin ma da ake dinginawa ita inna ɗin ko inna ɗin sai a ga ba shi da asali. Kun ga ashe kenan samun wato aure ya zama an san tarbiyyar ma'auratan, ita an san tarbiyyarta, shi ma an san tarbiyyarsa, an san asalinsa, an san asalinta, an san addininsa, an san addininta, an san lafiyarsa, an san lafiyarta. To wannan abun kuma an san iyayenta dattijai ne, iyayensa ma dattijai ne, yana da mafaɗi, tana da mafaɗi. To auren aka yi shi akan wannan sikelin, akan wannan asasin, to ana sa ran wannan auren zai yi albarka, kuma ana sa ran wannan auren zai kawo alkhairi, kuma zai kawo zaman lafiya. Sannan abu na biyu da ake bincikawa, bayan an bincika lafiya, an bincika tarbiyya, an bincika addini, an bincika asali, an kuma yadda cewa mutum mai riƙon aure ne kuma ɗan dattijai ne, suna da magana ɗaya, ba su da wasa. To kun ga wannan shi ake so a yi la'akari da shi a matakin farko. Kun ji duk a magana ta ban kawo kuɗi ba, saboda kuɗi ba a gina aure akan kuɗi, don kuɗi suna zuwa suna tafiya. Za a iya auren mai shi ya dawo ba shi da shi, za a iya auren mara shi ya dawo mai shi. Kamar kujerar mulki ce, in ka ce kujerar mulki za ta saka auri mutum, kwana nawa ake a sauka? Idan kujerar mulki aka bi, ita ma kujerar mulki ba ta da tabbas, ana hawa ana sauka. Yau kamar motar fasinja ce, in an zo tasha ko akwai inda za a sauke shi, ya ce akwai na nan. To shi ma haka kujerar mulki take, akwai na nan, akwai na nan, akwai na nan, ko akwai inda zai sauka. Kun ga ashe kenan a gina aure fi sabilillahi, a gina aure saboda Allah, a gina aure saboda mutunci, a gina aure saboda tarbiyya, saboda addini, saboda mutunci, saboda girma. Wannan su ne ba sa ƙarewa. Amma ragowar duk ba a ce ba a son su ba, amma suna ƙarewa. Ƙuruciya tana ƙarewa, kyau yana ƙarewa, ƙarfi yana ƙarewa, lafiya tana ƙarewa, mulki yana ƙarewa, kuɗi yana ƙarewa. To idan wannan ne dalilin aure, in suka ƙare, sai ku ji an ce, kai, ni fa matan nan na gaji da ita. Me taimaka? Ba abin da ta masa, kawai ta tsufa ne. Ba abin da zai za ta masa ne, ɗan kyan da ya biyo ya tafi, ko 'yan kuɗin da ya biyo sun ƙare, ko mulkin da ya biyo an gama tenuwa an sauka. Shi yasa iyayenmu na da, in ka zo neman aure, wallahi ba a kallon waɗannan abubuwan, kawai za a kalli mutuncinka ne. In ba ka da mutunci, ko ruwan kuɗi kake yi, ko kaki kake yi kana aman dala, Ba za su ɗauki ya su baka ba sai sun tabbatar kana da mutuncin da za ka riƙe musu ya, kuma kana da uba tsayayye, kana da dangi masu mutunci waɗanda za su ce a yi. Yanzu abin mamaki sai ku ji an ce ai ba shi da mafaɗi, ko rigima ta ɓarke tsakanin yaro da yarinya a rasa mawa za a je a gayawa. To wannan shine asasi na farko wanda aure ya ginu a kai. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Allah sai ya gina asasin aure imani, imani, addini, tarbiyya, mutunci, daraja, ƙima, tarbiyya, lafiya, asali, dattijan iyaye. To in wannan ya samu, to sai kuma ragowan su biyo baya, su su zama 'yan take hanya ne, ba su ne asali ba, saboda su suna karewa. In aka ce su ne asasi na aure, to in sun suka kare ko suka tafi, to shikenan an shiga garari. Haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu a cikin waɗancan abubuwan guda biyar shine soyayya. Musulunci ya hana auren da babu soyayya, kuma ya hana auren da ba ladabi ba biyayya. Soyayya da ladabi da biyayya. Kun ga soyayya kadai ba ta da amfani, kamar yadda biyayya kadai ba ta da amfani. Abin da ake so a haɗa soyayya da biyayya. Da can iyayenmu sun ce ana musu aure ne irin na biyayya, 'yan zamani kuma yanzu ana musu aure na soyayya. To amma da aka auna sai aka ga auren da babu soyayya amma akwai biyayya, na yanzu kuma da soyayya ba biyayya, sai ya zama na biyayya da ba soyayya ya fi na soyayya da ba biyayya inganci da daɗewa. Yanzu aure na soyayyan nan da ake ta yi, ya soyayya ya soyayya ɗin nan, sai ai 100 kafin shekara 80 ya mutu. Ko ba haka ba ne? Haka ne ko? Saboda in an ce soyayya soyayya, abin da ta ɗauka kullum daɗi za a yi ta ji, ba a ɗauka akwai maɗaci ba, akwai zuma, akwai guna, akwai lemon tsami. Shi aure yana da damuna, yana da rani, yana da bazara, yana da kaka, yana da zafi, yana da sanyi, yana da ƙura, yana da iska, yana da ciwo, yana da lafiya, yana da talauci, yana da faɗa, yana da rigima, yana da ɗumi, yana da zafi, yana da tururi. Duk baka haɗa aure ka saka waɗannan a cikin aure ba, aka ɗauka kawai kullum zuma za a sha, sai an zo an zo a ce ni kaiwa haka, ni kika wa haka, sai a fara wa juna rashin kunya. Daga nan dama ba wani babba, sai abu ya lalace. To kun ga ashe kenan in ka shigo aure ba wai kawai ka shigo ne kawai don ka ji daɗi ba, akwai mas'uliya, akwai nauye-nauye. Don haka idan mutum ya auri mace, haƙoƙi guda 10 ne suka hau kansa, ita kuma matar haƙoƙi guda 5 ne suka hau kanta. Kowace ta kasa kunne da kyau, ta ji nata haƙƙin da za ta gidan miji da shi, kuma ta ji abin da take nema mijinta ya mata na nata haƙƙin. Idan mijinki baya iya baki waɗannan haƙoƙin guda 10, ke ko ba kya iya bashi waɗancan haƙoƙin guda 5, to ɗayan biyu ya faru: ko ba shi da ikon yi, ko kuma mugu ne, baya son ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Haka ke kuma kika kasa yin waɗannan haƙoƙin da Allah ya ɗora miki, ko ba a miki tarbiyya a kai ba, ba ilmantar da ke an karantar da ke ba, ko kuma biki san wato waɗannan haƙoƙin ba, wanda kowanne zai iya zama matsala. Za mu fara lissafa namijin guda 10. Wacce take da abin rubutu sai ta rubuta, wacce take da abin ɗauka sai ta ɗauka. Haƙƙi na farko da ake nema a kan miji bayan an ɗaura aure shine haƙƙin ciyarwa da shayarwa ya tashi daga kan mahaifinta da iyayenta ya dawo kansa. Waye zai ɗauki nauyin mace wajen ci da sha bayan aure? Mijinta. Alƙur'ani ya gaya mana liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. So da an yi aure, nauyi na ciyarwa da shayarwa gwargwadon iko, gwargwadon samu, gwargwadon dama ya sauka daga kan uba Ya dawo kan mijin da ya auri mace. Kun ji guda ɗaya ko? Guda ɗaya ne, amma sunansa ci da sha. Kuma iyaye, abin da kuke fara tambaya, akwai ci akwai sha ko? Ya ce alhamdulillah, tana ci sau uku, tana sha sau uku, ba shi da ƙwangen abinci. Saboda su ma wajen ci da sha ɗin mazan sun kasu uku. Akwai mijin da yake da ƙanƙamo, baya ba matarsa wadataccen abinci da wadataccen ruwan sha. Akwai kuma mijin da yake da sakin hannu, har ma abin ya kai almubazziranci, yana sakin hannu ya ba da abinci da abin sha cikin yalwa, har ma abin ya zama almubazziranci. Akwai kuma mai daidai ruwa daidai tsaki, sai ya lissafa. Wani ma da gwangwani yake zuwa a auna shinkafar, gwangwani kaza za ki ci, a shanar da za ki ƙyatta guda kaza ce, fiya wata guda kaza. Yana nan a sito da mukullinsa, kullum sai ya buɗe an auno, ya sake mayarwa ya kulle. Wata kuma mukullin sito ɗin abinci za a ɗauka a bata, ita za ta shiga da kanta ta ɗebo kalar da take so ta dafa, ko kaɗan ko mai yawa. To maza kashi uku ne wajen ba da abinci. Allah ta'ala ce: walazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Kenan wato wannan aya ta kasa mutane wajen infaki kashi uku: mai ciyarwa ta hanyar almubazziranci, mai ƙwauro, da kuma mai daidaita ruwa da tsaki. Kun ji ɗaya ko? Na biyu, haƙƙin tufafi. Idan mutum ya auri mace, haƙƙin yi mata tufafi ya tashi daga kan mahaifinta da gidansu ya koma kansa. Da haka shi zai bata, zai mata, ya ɗinka mata tufafi. Wannan tufafi ba kamar yadda muka mai da tufafi sai sallah sallah, ko kuma yin tufafi sai lokacin biki. Duk anda Allah ya hore maka, in za ka iya matarka ɗinki duk wata, za ka yi mata ɗinki nawa a shekara? 12. In duk wata 2 za ka yi wa matarka ɗinki, za ka yi mata kala nawa? Shida. In duk wata 3 za ka yi mata ɗinki, za ka yi mata kala nawa? Kala huɗu. To wani daga sallah sai sallah. Tun haka al'ada ta tafi, kuma iya ƙarfinsa da halinsa da ikonsa da abin da zai iya kenan, sai ki maleji. Kada ki dinga, daga cikin abin da ke sa mata matsala, wai wance ba ta da gashin wance, sai ta ce sai ta yi kitso irin na wance. Shine rigimar ku mata. Allah ya bambanta mutane wajen samu da wadata da arziki. Kada ki ga ana cin kaji a wani gida ki ce mijinki kuma shi ƙarfin daddawa gare shi, ƙarfin kafi zabo gare shi, da ɗan waken da za a zuba, ki zo kina kai baka da zuciya. Ga can gidan ana cin kaji, kai ka ƙi kai zuciya. Wannan ziga maza da kuke su zuciyan nan sun cika kurkuku, suna nan mafi yawa ɗaurarru ne na bashin aure, bashin aure, bashin kayan ɗaki, bashin kayan sallah, bashin ragon sallah, bashin kaza. Mutum ya je ya ciwo bashi, sai a juya a ce ya ci amana, sai a je a garkame shi. Kun ga ashe kenan ku dinga sassautawa mazanku, su ko maza su dinga yalwata hannu idan suna da dama, kada su yi ƙwauro, kada su yi almubazziranci. Mafi yawa mai almubazziranci ranar da aka rasa wahala yake shiga. Mai ƙwauro kuma shi ma bai ci ba, balle wani ya ci. Su da haka musulunci bai yarda da ƙwauro ba, bai yarda da almubazziranci ba. Yana son ka dinga tsaitsaita komai, kana daidaita shi. Abu na nawa kenan? Na biyu. Abu na uku da yake kan miji game da matarsa shine ba da muhalli, wato gurin zama. Bayan ya ɗauki nauyin ci da sha, ya ɗauki nauyin tufafi, to kuma ba da gurin zama haƙƙinsa ne. Gurin zama ɗin nan zai iya zama naka ne mallakarka, zai iya zama haya za ka kama, zai iya zama aro ne. Ka dai sama wa mace muhalli. In ɗaki ɗaya Allah ya hore ma, gida ne complete, wani ɓangare ne na gidan. Wata ma a gidan nasu ita ma ba su da complete gidan, don ka zo ita ma gidansu. Ka kuma ki la'akari da cewa tun da gidan mu ƙato ne, to mijin da zai aure ni shi ma sai mai ƙaton gida. Wa gaya miki haka ake rayuwa? Ba za ku fara rayuwa ba, za ki iya aure mai ƙaton gidan ya dawo mai ƙarami, ko ki aure mai ƙarami ya dawo mai babba. So da haka kada a yi hukunci da cewa yanzu akwai wani zai zo zai auri yarsa, ashe yana da hali, sai je ya yi akwati guda 100. Sai uban ya ce ba gidana ba, ya ce kwashe su a fita da su, ƙwaya ɗaya na ce ka kawo, dukka mai da ragowar, in ta tare ka bata. Aka ce uban me yasa? Ya ce saboda ina da wasu 'ya'yan, Idan ya zo min da akwati 100 gida, ya ziga ragowar da ba su samu miji ba, kowa ma ca za ta yi, ita ma sai an mata me? Sai an mata akwati 100, don ta ga an kawo uwata akwati 100. Ya ce kwashi akwatinka, in ta tare ka bata, ɗaya nake so ka kawo tak na al'ada. Saboda ta yi wa su ragowan wanda za su ce suna son su ba masu da akwati ɗayan, wani ma a leda zai zubo. To kin ga yanzu wannan sai a ziga ta cike, dan baki da zuciya, kina ga ƴan uwarki an mata akwati 100, ke ki zo ke da miki akwati ɗaya. Sai su zauna su ta gandamewa a gida suna jira mai akwati 100, ko ba kowa ne yake da mai ba, ba kowa yake da akwati 100 ba. Kun ga ashe kenan wato kada wato wannan yana cin abin da yake haifar da matsala. Saboda haka abu na uku shine mai mahalli ko gida, maskan. Abu na huɗu, idan mutum ya auri mace, nauyin da ya hau kansa abu na huɗu shine kawo kayan tsafta, tsaftace jiki da tsaftace gida. Duk kun karanta Ahalari ko? Ɗaharatu me? Ɗaharatu hadasin wa ɗaharatu khabathin. Me ɗaharatu khabathin? Tsarkin dauɗa. A ina ke samun dauɗa? A jiki da tufafi da muhalli. Kun ga ashe akwai buƙatar mutum ya sama matarsa abin da za ta yi ɗaharatu hadasin da ɗaharatu khabasin, abin da za ta yi wanka da wanki da kuma share gida, sabulun wanka, oman wanki da kayayyakin kauda ƙazanta ta gida da datti da dauɗa da sauran ƙazantu da suke taruwa su tare a gida. Wani gidan akwai gafiyoyi, akwai ɓeraye, akwai jaɓa, akwai kyankyasai, akwai ƙadangaru, akwai gizo-gizo, akwai tsutsotsi, akwai kwarkwata, akwai sauro, akwai ƙuda, akwai tsaka. Me babu komai, hatta na ma akwai wurin danshin nan da irin 'yan ƙananan macizan nan da suke fitowa daga ban ɗaki, saboda duk ƙazanta take kawo su. Duk wannan me yake kawo su? Ƙazanta. Kun ga ashe kenan ana buƙatar tsaftace gida da tsaftace jiki da tsaftace tufafi. At-taharatu shadarul iman, an-nazafatu min al-iman, wa taharatu shadarul iman. Kun ga ashe kenan ba dalilin wajibi ne mutum ya kawo matarsa kayan tsaftace jikinta da tsaftace tufafi da kuma tsaftace muhalli. Na nawa kenan? Na huɗu. Na biyar shine kayan kwalliya. Kwalliya iri uku ce. Akwai kwalliyar da Allah ya haramta: ƙona jiki, goge jiki a fari, kankare haƙori, a yi wushirya, ƙara gashi, a aske gira, yin zanen wuta a jiki. Duka waɗannan shari'a ba ta yadda ba. Amma an yadda da kwalliyar da mace za ta yi ta ɗan sa jagirarta, ta ɗan sa hoda, ta ɗan sa jambakinta, ɗayan makeup ɗinta. Yanzu nan wani ango ya kai amaryarsa ƙara, ashe matan nan mummuna ce. Ta je aka yi mata makeup, ya ganta a makeup, ya aure ta. Bayan an aure ta, da ta wanke sai ga ta ta dawo burtuntuna. Ya ce shi kuma wallahi duk kuɗin da ya kashe sai an biya shi. To da haka mace ta tsaya a true color ɗinta. In kika tsaya a true color ɗinki, Allah zai kawo mai son ki a true color ɗinki. Amma ki je a taya miki da komaɗa hanci, a yi miki kaza, a toshe can, a can gurin yayi tudu, a duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke haifar da matsala. Kuma ana yi ko ba a yi? To a daina. Abu na nawa kenan? Na biyar. Wa za ta lissafo mana biyar ɗin da na faɗa? Biyar ɗin da na ce, da me da me da me? Na ɗaya, na ɗaya, ciyarwa da shayarwa. Na biyu, na biyu, tufafi. Na uku, mahalli. Na huɗu, kayan tsafta. Na biyar, na shida, kula da ilimin mace.
Idan mutum ya auri mace, sai ya kula da iliminta. Shi yasa ma wani sai an zauna an yi shawara cewa to shin za ta ci gaba da karatu ko ba za ta ci gaba da karatu ba? Za ta ci gaba da aiki ko ba za ta ci gaba da aiki ba? Za ta ci gaba da kasuwanci ko ba ta ci gaba da kasuwanci ba? Waɗannan abubuwan guda uku suna ci abin da yake haifar da rigima bayan an yi aure in ba a tantance su ba. Wata ya same ta ta gama secondary school, tana so ta tafi jami'a, ko ba a yi? Wata kuma tana tsaka karatun jami'a, wata kuma ta gama jami'a ma ta samu aiki tana aiki. Amma ba a zo an tattauna ba sai an yi aure, sai wani ya ce shi ko bai dada aikin nan ba. Wataƙila wannan aikin ma tana taimaka iyayenta da shi, ko tana taimakawa kanta, ko shi mijin baya bata abin da zai isa da ɗan aikin take yi. So da aka sai ya ce to in kafin a yi aure ake so a tattauna matsalar aiki da matsalar karatu da kuma matsalar kasuwanci. In ka yadda a yi da sharuɗanka, to ka faɗa kafin a yi auren. In baka yadda ba, ka faɗa kafin a yi auren. In ta yadda za ta bar aikin ko za ta bar karatun ko za ta bar kasuwancin, ko kuma iya karatun za ta yi banda aiki, ko kuma za ta ci gaba da aikin bisa wani sharuɗa da kake ganin za ka sa mata, to waɗannan abubuwan duka, ko ka canza mata aikin ko waye. Ko jiya sai da na yi wata shari'a da wata mata wani nas da mijinta. Shi babban rigimarsa shine aikin yana juyawa sau uku ne: akwai na safe, akwai na dare, akwai na yamma. To yanzu kuma ana aikin kuma ya ce a daina. To ya za a daina aikin nan? Akwai ɗan abin da take samu take taimaka mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta babansu ya rasu, mareniya ce da ƙannanta, tana taimaka musu. Kuma yanzu ya ce a daina aiki. Ita kuma ta ga gaskiya da ta daina aikin nan ƙara ma ta daina auren. Na ce a'a, ba za a daina aikin ba, ba za a daina auren ba. A je a haɗu a gyara yadda za a yi aikin kuma a yi auren, ta ci gaba da taimaka iyayenta, ta ci gaba kuma da riƙe aurenta. Abinda shi baya so ya faɗa a gaya mata ta kiyaye. Amma ba daidai ba ne a hana mace aiki, mutuƙar aikin ba yana kawo cikas ga aikinta na gida ba ne, ko kuma tana samun matsala, ko kuma ma ba ta da kamewa, ba ta da kamun kai. Wata tana aikin amma ba ta da kamun kai. Kin ga tana ta da kamun kai, tana kula da aikin gida, kuma tana aikin ta lafiya ba matsala, to wannan ina ga ba za a ce a hana ta, musamman kuma ya same ta tana yi, ko kuma wataƙila hakan ma ta burge shi. Kun ga ba dalilin da kuma za a so bayan aure ya zo ya ce kuma zai hana ta. Sannan abu na bakwai, harkar lafiya. Dole miji ya kula da lafiyar matarsa, ya kula da in ba ta da lafiya, shi zai tsaya ya ga ya samo mata lafiya, kuma shi zai tsaya ya ga ya asibiti ne, magani ne, kwanciya ne, duka operation ne, ko me za a wa mace, miji ya dinga yin banki, yana tanadi, yana ajewa, saboda in matarsa ba ta da lafiya ya taimaka mata wajen harkar lafiya. Wannan haƙƙi ne na miji akan mace ya kula da wannan. Na nawa kenan? Na bakwai. Na takwas, haƙƙi ne akan miji ya girmama mace da iyayenta da 'yan uwanta. In ka auro mace, dole ka girmama ta, ka girmama iyayenta, ka girmama danginta. Babanta babanka ne, babarta babarka ce, 'yan uwanta 'yan uwanka ne, danginta danginka ne. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙawayen na Khadija yake girmamawa. Yakan sa a yanka rago, a raba naman, ya ce a kai ma ƙawayen na Khadija. Sai ya ce wannan matar tana zuwa mana lokacin Khadija, sai sa a kai mata nama, saboda riƙe alƙawarin aure. Saboda haka in mutum ya auri mace, ya mutunta iyayenta, ya mutunta babanta da babata da danginta da 'yan uwanta, har ƙawayenta ma, har masoyanta duka ka mutunta su, don za ta ji daɗi. Kuma waɗannan su za su taimaka maka ma wajen ƙara ingancin auren, domin za su ce ai kin yi sa'an miji, mu ma ba ke ba ma, mu ma yana girmama mu. Ko rigima kuka yi da 'yan uwanki da danginki da iyayenki, za su taimaka su hana ki fita daga gidan, saboda sun san su ma suna cin moriyar mutunci da girmamawa da darajtawa da ake yi musu. To wannan haƙƙi ne na mutum ya wa matarsa waɗannan abubuwan. Na nawa kenan? Na tara, banda zagi, banda duka, banda cin mutunci. Akwai mijin da zai dinga ɗirka. Akwai wani a Lagos ranar nake ce musu, in mutum yana wa mace abu huɗu, komai san da take masa sai ta rabu da shi. Kun sa abubuwa hudun? Na ce na ɗaya, duk kwalliyar da mata suke dan a ce sun yi kyau ne. Sai.
Kwalliya a gindin madubi, ta kwashe minti 30 tana kwalliya, ka zo ka ce, "Ki da Allah can, na biki kyau ba." Za ta ji daɗi? Mace ta shiga kicin ta kwashe minti 40 ko 50 ko 60 tana ma girki, sai ka zo ka ce, "Ki da Allah can, biki iya abinci ba, ke kullum abincin ki ba daɗi." Kuma kai taitai wahalar nan, za ta ji daɗi? Na'am? Ka kushe mata girki, ka kushe mata kwalliya. Sannan kuma wata ran kuna yi ka ce, "Ke da Allah, wance ta fi ki kyau, wallahi ta fi ki tsafta, ta fi ki kaza." Mace ba ta son a ce wance ta fita, ko da ta fita ba daɗi, cin fuska ne a zo gabanta a ce wance ta fita. Sannan abu na huɗu, mace ba ta son a dinga yi mata faɗa a gaban jama'a. Tozartawa ce. Na'am? Ta ce gaskiya. A tsakar jama'a zo ce, "Ke da Allah can." Ta fi son mace in za ka yi mata faɗa ku koma gefe kai da ita, in ma naushi za a yi, amma a cikin jama'a tana son girmamawa, ko a gaban ƙawaye, ko a gaban 'ya'ya, ko a gaban kishiya, ko a tsakar gida, mutum ya zo ya ciwo mace mutunci. Wannan abin duk irin daraja da kake gani, ka gama tozarta ta. Waɗannan abubuwan guda huɗu wajibi ne mutum in yana son zama da matarsa ya kiyaye mata su. Sannan akwai wasu abubuwa guda huɗu kuma da mace take so, wannan ba ta so ne. Sannan tana son abu huɗu, duk kuma kishiyan waɗannan ne. Tana son ta yi kwalliya ka ce, "Kai, amma kin yi kyau." In ta yi girki ka ce, "Kai, amma ya yi daɗi." In kuma ka zo ka zuga ta ka ce, "Ai duk duniyan nan ba kamaki," ko akwai kamata ta, za ta ji daɗi. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Sannan ɗayan mai wahala, mai wahala a cikin maza 1000 da kar ka samu biyar masu yi, shine mutum ya ɓata mace rai ya ce, "Dan Allah, Allah ya baki haƙuri." Wata ta ce min, "Malam, shekara ta 40 da mijina bai taɓa ce min Allah ya baki haƙuri ba." Na ce, "Ni ma ban taɓa faɗa ba, sai a hankali." Wannan ai wahala gare shi. Jarrabawan namiji, ko da ya yi wa mace ba daidai ba, sai dai ya wayance. Ke kuma in kika gane ya wayance ɗin nan, tunda yana da girman kan da ba zai zo ya ce Allah baki haƙuri ba, wani sai ya wayance, dan miki kyauta, ya dan ƙara cefane, ya dan fita ya siyo tsire. To duk wannan Allah baki haƙuri ne. Kake ɗauka sai an faɗa da baki. Allah ba da haƙurin namiji hanyoyi ne da dama. Wani kuma sai ya kama ki da hira, wani ya baki labarin da zaki dariya. Duk wannan Allah ba da haƙuri ne, amma faɗarsa direct Allah ba da haƙurin yana da nauyi gaskiya akan maza. Amma suna da hanyoyin Allah baki haƙuri da yawa. Sai ki lura da wani irin miji ne kike zaune da shi. Na 10 na ƙarshe shine haƙƙin mu'amalar auratayya, wanda yanzu mata suna ta kawo matsala. Wata ce mijinta ya ƙaurace mata shekara 1, wata ce wata 6, wata ce wata 7, wata ta ce kaza. Har ka ƙaurace wannan yanzu ta yi nisa. Akwai wacce ta bugo min waya daga wacce ce yau shekara 8 malam mijina baya kula ni, kuma na kai ƙara wajen dangi da iyaye sai su ce wai ne ta haƙuri, ni kuma na gaji da haƙurin nan. To wannan shi ma yana cikin abubuwan da yanzu ake fama, ba mu san me yake damun maza, ko abubuwan duniya ne suka yi musu yawa, sai mata su ta kawo ƙaran ƙauracewa, ƙauracewa, ƙauracewa. Waɗannan abubuwan guda 10 idan namiji ya kiyaye su, to haƙiƙa ya sauke nauyi. Ke kuma sai a dawo kanki. Abubuwa biyar ne ke kuma. Na ɗaya, ladabi da biyayya. Duk namiji yana son mace mai ladabi da biyayya, yi na yi, bari na bari. In dai za ki yi wa namiji yi na yi, bari na bari, wallahi za ku zauna lafiya. Ko mafi yawa yanzu matan zamani ba sa son a ce su yi, ba sa son a ce su bari. Ba ladabi ba biyayya. To wannan ladabi da biyayyan abin da ya rushe shi harkan social media da mata suke shiga yanzu. Sai ka ji mace ta yi posting, wai tana faɗan matsalar mijinta, "Anti, anti admin, ki bani shawara tsakanina da mijina." Ke banda mahaukaciya, ya za ki ɗauki matsalar aurenki da mijinki ki je ki sa a social media? Ba daidai ba ne. Aure sirri ne. Ba kowa, har ƙawayenki, har 'yan uwanki, har danginki, ba kowa za ki gaya matsalar ki ta aure ba. Ki dinga yin hankali. Wani shawarar da za ta baki dama ita ma ba ta da mijin, ko kuma ɗanye shawara za ta baki, ko ba ta da gogewa, sai ta je ta ɗora ki akan abin da za ki nadama. To haka ku daina, don kun ga kowane ya buɗe sa ya ce kawai a zo a nemi shawara, ko sai ki ɗauki matsala aurenki ki faɗa, a baki shawara mummuna, Ko ki gaya wa ƙawayenki. Na sha ba da misalin wata da ta bugo min waya, ta ce wai ƙawarta ta ci amanarta. Na ce, wace amana ki? Ta ce ziga ni ta yi muka rabu da mijina, ta aure mijin. Na ce, amma ni ba cin amana ba ne wannan, koyar da hankali ne. In ba mahaukaciya ba, yaya da mijinki wacce ba ta da miji za ki nemi shawara a gurinta? Ita kuma ta ga gidanta da rufin asiri da zaman lafiya, ita kuma ta rasa mijin. Ta ce mata, ke kika yadda an yi miji bai sai min haka ba. Ta ce, Allah ko? Ta zo ta kama rigima, aka sake ta, kuma ta zo tana ba mijin haƙuri, wallahi ba ta kyauta ba, wallahi da ni ce ba zan maka haka ba, Allah ni mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce. Kawai sai ya aure kawar, kuma kawar ta shiga ciki ta shiru abinta. In ta bugo wayarta ma ta ma goge wayarta, ita kuma an kore ta, kuma ɗakin an saka ƙawarta. Social media kenan da posting ɗin hotunanku. Kun ga kuna ga wayewa ne ko zamani ne, kawai ki ɗau hoto ki sa social media, ke da angonki ko ke da mijinki. To wallahi akwai mayu, akwai maye. Idan kika fito kika caɓa kwalliya, maye ya gani, shi ba zai ce tabarakallah masha Allah ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da ciwon maita ko kana da kambun baka, in kaga abu ya burge ka ce tabarakallah masha Allah, to maye ba zai faɗa haka ba, sai ya ce kai, amma wannan yarinya ta yi kyau. To wallahi sai kin yi zanzana, sai kin yi mashashara, sai kin rame, sai kin yi ƙazuwa, sai kin yi ƙuraje, sai kin kamu da ciwo, a je asibiti a duba kwamfuta kaf ba ga ciwon ba. Yanzu abin da yake damun ku kenan, ciwukan ku duk ba a ganin su a scanner, saboda na maita ne da na kambun baka ku kuka jawo. Kuma al'ainu haq. Wani sahabi yana wanka, bayansa Allah ya masa baya mai kyau, ba shi da dabbare dabbare, ba shi da tabo. Sai zo bakin ruwa ya cire mayafinsa, ya ɗebo ruwa yana wanka. Sai wani ya zo zai wuce, shi kuma yana da wannan kambun baka, sai ce kai wane, ashe haka Allah ya maka jiki mai kyau. Kawai sai ya faɗi ya bingire, ya bingire. Aka zo aka ɗauke shi shara-shara, aka tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce, waye kalle shi? Aka ce wane ne. Ce a kira min shi. Ya ce halla barakta, dan me baka sa masa albarka ba? Halla ya qatulu ahadukum sahibahu, ya zaka kashe dan uwanka da gangan? Sai ya ce a kawo koko. Kun ji yadda ake wa maye, kun san wuce ake a tsallaka shi ko? To a zamanin annabi ba tsallakawa ake ba. Sai a kawo koko a zuba ruwa, sai ya zo ya wanke hannayensa, ya wanke kafarsa, ya wanke fuskarsa, ya wanke maɗaurin wandonsa. Sai a ɗebi ruwan sai a watsawa wannan mutumin da ya kama, ragowar kuma sai a watsa shi a bayansa, sai kaga ya tashi kawai. To yanzu tunda a social media ne, ai ba a ma san mayan social media ne, ba a ma san shi ba, balle a kamo shi a zo a wanke jikinsa a sheƙa miki ki tashi. So da haka kuna ga burgewa ne, ko a haifi jariri sabuwar haihuwa sai a ɗora shi akan social media, watan ta gani ba za ta ce barakallah masha Allah ba, sai ta faɗi kalma, sai ki ga ɗan ya kamu da mashashara ya ta ciwo. Kuma ku kuka jawo, ku da ake ɓoyewa. Mun san lokacin iyayenmu za su fita unguwa, bayan sun sa mana majanyi sun ɗaure mu, sai kuma sun kawo tuma ƙasa sun lulluɓe mu, saboda kan ma ya gamu za ku gan mu garau. Iyayenmu masu hankali ne na da, karatu ne ba su da shi da yawa, amma duk abin da ga musu suna kiyayewa. Sai sun ɗauko tuma ƙasa an lulluɓe jariri, in za a shiga taro sai an lulluɓe shi, to da ba san bakin wani ba, ba san idon wani ba. Ku yanzu ba ruwanku da ido da baki, kun ɗauka ma abin ƙarya ne. Zamani ya zo ana gama kambun bakan ma babu shi. Al'ainu haq, zai iya kashe ka ajalinka bai ba wallahi. A je a binne ka da ranka, a ce ka mutu, ashe maita ce, ashe kambun baka ne. A je a binne ka, a zuba ma ƙasa, a ci gumba, ashe da ranka. Al'ainu haq, da ku kiyaye. Burgewa kuke yi kamar wani burgewa ne, ba burgewa ba ne. Kun ji ɗaya ko? Ladabi da biyayya. Na biyu, ta kiyaye masa dukiyarsa. Kiyaye dukiya yana cikin haƙƙin miji akan matarsa, banda sata, banda ɗiba, banda ƙwange. Amma na ji fatawan malamai akan kuɗin cefane in yayi ragowa.
Wasu malamai sun ce in kuɗin cefane ya yi ragowa, ki dinga tarawa, in ya kai wani adadi ki ɗauka ki ba mijinki don a ƙara cefanen. Wasu kuma sun ce tun da mu a al'adarmu ba a ba da kuɗin jagira da kitso da ƙunshi da lalle da su jagira su hoda, ba ma ba da kuɗin wannan. To idan cefane ya ɗan yi ragowa, sai ki siyo waɗannan abubuwan a ciki. In cefane ya yi ragowa, sai ki tara a ciki, ki samu kuɗin kitso, ki samu kuɗin lalle da kuɗin su jagira, su hoda, su abin yanke farce, su ɗan abubuwanku na mata. Tunda wani mijin ba ma a gaya masa, hatta ai audigan nan ma baya ba da kuɗinta, canza pant da rigan mama da sauransu, duk maza ba sa la'akari da waɗannan cewa fa ba na sallah za a yi ta sawa kullum ba. Kai ma an ka ji tana ƙarni gudu za ka yi. Su turarurrukan jiki, turarurrukan ɗaki, duk waɗannan abubuwan, 'yan waɗannan canjin, idan miji ba mai halin ba da kuɗi ba ne sosai, to sai ku yi amfani da wannan ku dinga bayarwa. Muna duba abubuwa. Saboda haka kun ji abubuwa na nawa kenan? Na biyu. Abu na uku, ki tsare masa mutuncinki. Idan mace ta yi aure, bazawara ce, tana da bazawari, to ta goge lambar bazawarin. In saurayi ne, ki goge lambar saurayin. Don kwanan nan aure ya mutu, kuma wallahi ba da gangan ya mutu ba. Shi saurayinta bai san ta yi aure ba. Suna zaune da mijinta, sai ya mata text, ya sa heart, ya tura mata. Shi ko mijinta ya gani, aka yi ta rigima. Ta ce wallahi tallahi ita bata san. Aka zo ice sam ya san ta yi aure, suka ci gaba da soyayya bayan aure. Sai da kyar da kyar aka nemo mutumin aka warware maganan nan. Me ya jawo mata wannan matsalar? Rashin goge namba. Duk wanda kika sani ki delete, ba wai gogewa ba, ki kakka ki rurrufe su. Yawwa, black list za ki saka shi. Samari da duwa, ko kuma ki sana musu, to jama'a, yanzu na yi aure, da fan ɗina, fan da fans da suwaye ragowan sisti, mesti, besti, duka waɗannan ki ce duk ki sallame su. Jama'a, na yi aure, a min addu'a, yanzu ba na buƙatar masoyi, ba na buƙatar magoyin baya, ni ba 'yan siyasa ba ce, duk ba na buƙatar ku, a min addu'a Allah ba ni zaman lafiya da mijina. Amma ki aure kuma ki ci gaba da shiga group group, duk group ɗin nan ki cire sunan ki gaba ɗaya, ki goge. Ba ki da wani group yanzu sai mijinki, ba ki da wani fan sai mijinki, ba ki da wani bestie sai mijinki, ba ki da wani nestie, pastie, duk sai mijinki. Duk ki tare a wurin mijinki, shi ma da kanki. To wannan kika yi haka, kin samu lafiya, kin samu zaman lafiya, kuma fitina za ta yi sauƙi a cikin aure. Shine na nawa? Na nawa? Na uku. Na huɗu, iza nazarta ilaiha sarratka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce cikin mace ta gari wacce in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Mace ba za ta faranta mijinta rai ba sai ta zamo na farko tana kula da sallah, tana kula da addini. Ki dinga karatun Qur'ani da azkar da tauhidi, a nisanci shirka da bid'a da mugayen al'adu. Shirka, a nisanci shirka mata. A zuwa ne bugo min waya, wata ta bugo min waya tana ta kuka, wai sai da aka gama komai za a yi aure, wai sai suka je suka tambayi masu ilimin taurari, wai a bincika auren nan akwai matsala ko babu. Sai wai ya ce wai ya faɗo gidan wata taurariya, ita kuma wannan taurariyar da abin da ya faɗo cikinta ba zai albarka ba, don haka suna ba da shawara kada a yi auren nan. Na ce tauraro, bayan kai da kai addu'a ka bi Allah da manzansa, sai wani mai tauraro ya gaya maka za ka yi aure? Kun san yanzu ana yi, mata da maza suna zuwa a bincika musu, wai mijin da za su aura wai a ina ya faɗo, gidan fara ko gidan baka, mai baƙin ƙafa ne shi ko mai fara ƙafa ne shi, ita ma mai baƙar ƙafa ce ko mai fara ƙafa, auren nan za a yi arziki ko ba za a yi ba. Duk waɗannan abubuwan in dai kai addu'a, kai istikhara, ka bawa Allah, shikenan. Duk baka da buƙatar waɗannan a ilimin hannu da ilimin tauraro da ilimin lissafi da 'yar gida-gida da sauransu, duk a watsar da su, a koma ga Allah kawai, a bawa Allah zaɓi, a kuma yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine za a zo na lafiya. To da haka mace ta nisanci shirka, ta nisanci bid'a, ta nisanci mugayen al'adu, ta nisanci camfi. Wannan yana cikin Kuma ta maye gurbinsa da sallah da karatun Ƙur'ani da azkar. Kun ga azkar ɗin nan, musamman amare, ku dinga kula da azkar. Ku nemi Hisnul Muslim ko al-azkar min al-kitab was sunna. Ki dinga karanta zikiri, musamman a lokuta 10n nan da hatsari ya fi zuwa. Shiga ban ɗaki da fitowa. In za mu shiga ban ɗaki, me muke cewa? A'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. Kun san khubusi da khaba'is? Aljanu ne baƙaƙe maza da aljanu baƙaƙe mata. Su waɗannan aljanun suna son zarni, suna son ƙarni, suna son ɗoyi, suna son samami, suna son yami, suna son ƙazanta. Da haka sai su tare a banɗaki don ake zato. Da ka shiga banɗaki ɗin nan, jikinka ya fito, to sai abin da suka yi. Shi yasa Annabi ya koya mana, in zaka shiga banɗaki ka ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is." Khubus mazan, khaba'is matan, duk su mugaye ne. In zaka fito ka ce gufranaka. Sannan na biyu, da shiga gida da fita, shi ma baka san da me zaka shigo ba, baka san me zaka tarar ba. In zaka fita, baka san da me ka fito ba, baka san me zaka haɗu da shi a waje ba. Addu'an shiga gida da fita a kiyaye ta da kyau. Sannan na uku, addu'an kwanciya da addu'an tashi. Ayatul Kursi, Amanar Rasulu, Qul huwallahu, Falaki, Nasu, a tofa a hannu, a shashafa jiki, a shashafa yara. Iyayen mutum muna yara sai sun yi qul huwallahu dan sun tottofa mana jiki, sun shafe mu, har muka zo muka iya muna yi da kanmu. Sai uwa ta zama wannan, ki tofa ki shafa, ki tofa ki shafa ƴaƴanki. Mijinki ma ki gaya masa ya dinga yi, in ba baya yi ki dinga shafa masa shi ma, don a samu lafiya da zaman lafiya. Sannan addu'ar cin abinci da addu'an gama cin abinci. In za ka ci abinci ka ambaci Allah, in ka gama ka yi wa Allah godiya. Wannan yana cikin abin da ake so a kiyaye. Sannan addu'an safe da ta yamma, shiga safiya da shiga yamma, shiga lokaci ne. Baka san da me ka kwana ba, to kai zikiri da safe. Baka san da me ka yammatu ba, kai zikiri da yamma. Azkarus sabahi wal masa'i, istighfari 100, hailala 100, sannan alsalatin Annabi, la ilaha illallah wa la sharika lahu, wa kulli shay'in qadir 100. Kai waɗannan addu'o'i da suka zo: asbahana, bismillah la allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Safa da yamma ka karanta Qur'ani, ko daga Alamtar Kaifa zuwa Nasu ka iya, kai ta maimaitawa, ko qul huwallahu ka iya, kai ta maimaita ta a matsayin kana karanta Qur'ani. Waɗannan zikirori da addu'o'i suna tsare masifu da yawa da karatun Qur'ani. In ma ba za ka iya karanta ba, karanta Suratul Baqara a gida yana korar shaidanu da iblisai. In ba za a iya karantawa ba, to a sa a kasir a kunna, aƙalla dai an rage. To wannan haƙƙi ne na mace ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye dukiyar miji, ta zama mai ladabi da biyayya, sannan ta faranta masa, sannan kar ta fita sai da izininsa. Akwai mata masu leƙe, akwai masu zuwa unguwa kan unguwa, a ce maka za a gabas sai a yamma. Yanzu wani matarsa ta ce, wallahi an yi haihuwa a gidanmu zani. Ice ina da gidan naku? Can ne Kurna. Ya ce to Allah kiyaye hanya. Ya dan bata abun ma da za ta kai wa gidan haihuwar. Kun san inda aka same ta? Sai ɗan adai ta sauya karya mata kafa a wajen Sabon Gari. Aka yi masa waya, an kai ta asibiti. Mai gida ice na'am, ga wata mata nan, dan adaidaita sau ya bugi kafarta ta kare. Sai ce a ina abin ya faru? Aka ce a da ta fito daga kasuwa ne. A ce a ba tawa bace, ni tawa nan ta yi hanyar Kurna ta yi, a dai bincika. Sai gidansa aka yi waya, ya ce shi san ba nan ya tura ta ba. Abin da ake gudu na biye-biye, ta iya yiwa ki mutu, kin cewa mijinki za ki gidanku, kika tafi wani guri, in kika mutu a can fa, kin mutu a wajen saɓo ai. Ta iya kuma irin wannan ya faru ki karye, ko ba karyewa, kina da tabba za ki da lafiya? To akwai kwata, akwai babur, akwai keke, akwai kaza. To shi yasa wannan abin da mata suke yi na su fita ba da izinin mijinsu ba, ko.
Kuma su ƙara inda za su ba da izinin mijinsu ba, ko kuma su yi ta biye-biye ko su yi ta leƙe. Wannan yana cikin ba abin da bai kamata ba. Shi yasa wani ma an yi fushi sai ya ce wa matarsa, in kika ƙara fita ba da izini ba ame sai ya ce a bakacin aurenki. Ana fitan ko ba fitan? Wani za a ce in ta fita a bakacin aurenta kuma ta fitan, kuma auren ya mutu. Saboda haka a kiyaye. Allah ya muku albarka. Wani aure da za a yi, Allah ya sa a samu lafiya da zaman lafiya. Allah ya wa yaran nan albarka. Allah ya ba su zaman lafiya. Na so a ce su ma mazan a gayyato su, su ma a yi musu nasu wa'azin. Da mafi yawa sai a yi wa mata wa'azi ba a wa mazan ba, ko a yi wa mazan ba a wa matan ba, don a samu balance. Za mu yi magana da Alhaji Muhammadu, zai turo min mazan makaranta, su ma in gaya musu amanar da za su riƙe. Ko yanzu an gaya muku naku, su ma mazan za a tara su a yi musu nasu bayanin. Allah ya ba da lafiya, ya ba da zaman lafiya, ya sa albarka. Waɗanda suke da aure suke da matsala, Allah ya yi musu matsalar. Wanda suke da aure suke zaman lafiya, Allah ya ƙara musu zaman lafiyar. Wanda suka yi aure suka fito, Allah ya kawo musu miji su sake yin aure ya zaunar da su. Wanda ba su yi auren ba, Allah ya kawo musu maza na ƙwarai. Waɗanda suke da larura ko ciwo ko wata damuwa, Allah ya yaye musu. Wanda suke da buƙatu na alheri, Allah ya biya musu. Wanda suke fama da larura kowace iri ce, Allah ya yaye musu. Wanda suke da 'ya'ya, Allah ya wa 'ya'yan albarka. Wanda ba su samu ba, Allah ya ba su na ƙwarai. Wanda suke da 'ya'ya masu ladabi, Allah ƙara musu ladabin. Wanda suke da kangararru, Allah ya shirya mana da su baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara mana arziki da wadata da albarka. Fitintunu duka Allah ya kawar da mu, Allah ya kawar da mu, ya tsare mu. Muna amfani da wannan lokaci mai albarka bayan sallar Juma'a ranar, bayan sallar la'asar ranar Juma'a, lokaci ne da Allah yake amsa addu'a. Kowa ya kudire abin da yake so Allah ya masa a zuciyarsa. In ba ku da tambaya, sai mu cika da addu'a. Inda masu tambaya guda biyu, sai a yi tambaya biyu, daga nan sai mu cika da addu'a. Me tambaya? Kina tambaya? Kika wa mijin wayo, kika ce za ni unguwa. Wato unguwa jam'i ne na me? Na fita. Saboda haka ake a zatanki, tunda kin ce za ki unguwa kawai kin faɗi, baki ce guri kaza ba. To in ko ina kenan za ki iya zuwa. To in mijin ya san inda za ki, to kar ki ƙara. In ko kika ce mai gida zan fita, zan ɗan yi yan biye biya ko wasu an yi daidai abubuwan dai da ɗan yawa, kaka jina a nan ko ka jina a nan. Akwai ƙawata dama na har haɗa unguwar. Akwai wanda ma yake cewa a rubuta masa unguwan da za a, sai ta bayar da gida kaza da gida kaza da gida kaza da gida kaza. In ta gama lissafi ya ce to aje biyu, aje biyu wani lokacin. In mijinki ya gane ya ba da izini, ba komai. An ko wayo kika yi, to baki fita ba. Idan fitar ta larura ce, kamar misali mijinki sai ya zama yaro ne bai da lafiya, ko kuma wani abu aka gaya miki na emergency, kina da ya ko ɗa a wani guri, aka ce ga larura ta faru, kuma kika yi test biki same shi ba, kika kira shi a waya bai ɗauka ba, sai ki masa test ki ajiye cewa wani abu ya tashi na gaggawa na fita. Saboda abin da ba a so, ta iya yiwa ke kina ga baya dawowa da rana, kika fita, shi kuma wata larura ta iya sa ya dawo da rana, sai ya dawo ya zo ya tarar da gida a rufe. To duk yadda ya kai ga sanki sai ransa ya ɓaci, don bai ɗauka zai same ki a waje ba. To shi yasa in ma emergency ya tashi, ki tura test ko ki kira shi, mai gida emergency ya tashi, zan je guri kaza. Amma ka taho gida kana jin matarka tana gida, ka tarar bata nan, babu daɗi. Na ga fitan nan dai ana yin yawan ta, na ga maganan fitan nan, tambayoyin da akan fita ne. Ana fitan nan a daina, to da Allah a rage ta. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina. Wace ce take ce tana da tambaya kuma? Na'am? Kafin a shafa ne ya ce kamar ya ji wata ta ce tana da tambaya. Kada sai na tafi ku ce da ma na ce kaza. Kun ga kun gana arha. Kun gana arha. Wace ce? Wace ce? To bismillah.
Akan me? Ƙarin gashi. Ai gashi gaba ɗaya wanda ake kawa daga Turai ɗin na haramun ne a ƙara shi. Duk na mata ne fa, wani na doki ne, wani na mace ne. Malamai sun ƙazanta ne. Wata ta cire gashinta a Brazil, ke kuma ki zo ki ɗauka ki sa a jikinki. To ina kwalliya da kayan wani? Na? Miji baya hana ta fita. Eh, bata kyauta ba, tunda baya barin fita fita akwai dalilin. Duk wanda baya barin matarsa fita akwai dalili. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina.